Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ko za ki kawo mana ziyara ne? Eh, insha Allah. Tom Allah ya kawo mana ke lafiya, kin ji? Amma ke da mijinki za ki zo ko? A'a, ni kaɗai zan zo. To Allah dai ya sa lafiya. Eh, lafiya lau. Da haka ya katse kiran ya tura mata text ɗin. Saƙon yana shigowa a cikin wayar ta roƙi gatekeeper da ya bata ‘yar fefa da biro ta kwafa. Kwafa ta yi gaba ba tare da ta bi ta kan ya Irfan da ke cikin gidan ba. Amma yaran nan gaba ɗayansu sun tada min hankali. Sun aikata abin da ban taɓa tunanin za su aikata ba. Kin ga Jadda Karima, don Allah ki kwantar da hankalinki, kar ki je wani abun kuma na daban ya same ki. Mai martaba ya ce da ya ji abin da ya faru, ranshi ya ɓaci sosai, ya ce da su Mahanur ɗin idan sun iso su iske shi a can fadar. To amma ya na ga su Irfan ɗin shiru har yanzu ba su ƙaraso ba? Ni ma tun ɗazun abin yake a raina, Jadda. Ko kiran shi zan yi in ji me ya tsaida su har yanzu ba su ƙaraso ba. Ƙyale shi kawai, kar ki kira shi, ki bar shi ya yi duk abin da yake ganin daidai ne a wurin shi. Babban abin da ya dame ni halin da ɗiyar mutane take a ciki, ban san ya mahaifin Mahanur zai ji ba idan ya ji kalar rayuwar da take fuskanta a hannun wannan sakaran ba. Ki yi haƙuri Jadda Karima, mu bi komai a hankali, insha Allahu komai zai daidaita. Momi Nafisa ma na kira ta mun yi magana da ita, har nake tambayar ta za ta zo. Ta ce a'a, a yi duk abin da ya kamata. A yanke musu duk hukuncin da ya kamata, ita ba sai ta zo ba. Ai gara kar ta zo don kayan baƙin ciki da takaici za ta kwasa. Ko ni zafi da haushin ɗora idanuna a kan Zinat nake, balle ita da ta haife ta. Ni na rasa wace irin ƙwaƙwalwa da tunani Zinat ke gare ta. Yarinya duk ta bi ta raina mutane, abin da take so shi kaɗai take aikatawa. Har tunani nake a ina ta samo wannan munanan ɗabi'u da halayen. Ɗazu dai ta same ni bayan na gama sallah da kukanta, wai ta yi nadama, don Allah kar a bari Baba Waziri da mai martaba su sani. Kin ga ni raba ni da shiga shirgin yarinyar nan. Zuwa zan yi in kwanta don da alama Irfan ba zai kawo Mahanur gidan nan ba. Don haka sai da safe. In ya so ni da kaina zan shirya gobe in iske su har can Lagos ɗin. Jadda, da kanki? Ba gara ku sa a je a ɗauko miki su ba? Duba da ba wata isasshiyar lafiya ce da ke ba. A'a, ba wanda zan tada, ni da kaina zan je. Ke dai ki mana addu'a Allah ya tashe mu lafiya zuwa gobe. Kai, amma ban ji daɗin wannan labarin ba. Ta ya ina kallon sa ɗan babban gida ya zo ya riƙa aikata hakan? Abin da mamaki kuma, ai sai ya zubar ma da gidansu mutunci ai. Iya kaka, ba fa su san halin da nake rayuwa a can ba. Duk sanda Umma za ta kawo mana ziyara baya taɓa bari mu yi muhimmiyar magana da ita ko mu keɓe. Haka zai kasa ya tsare har sai ta tafi. To da yake ita ba wani yawan zuwa take ba saboda kamfani da take riƙe da shi. Ni kuma baya bari na in je ko ina, sau ɗaya ma muka taɓa zuwa gidan Umma muka gaishe ta. Ikon Allah, shi haka tasa rayuwar take? Ina nan zai zo ya same ni a shahararren wurin zamana. Ki shirya kayanki in tura ki can wajen kawunki ki yi zamanki abinki a can. Kai, amma na ji daɗin hakan, ko ba komi zan samu gatan da ban taɓa samu a rayuwata ba. Manta da su da duk damuwar da suka jefa ki a ciki. Ki je can ki yi rayuwarki cikin kwanciyar hankali. Na ma gode ma Allah da ya sa Malam ya yi tafiya zuwa kai hatsi kudu shi da Jamil. Gobe tun da safe ki shirya sai mu tafi. Wannan hukuncin da iya kaka ta yanke ba ƙaramin daɗi ya wa Mahanur ba. Ko ba komi yau ta tabbatar tana da gata kamar kowanne ɗa a rayuwarta. Babe, ka tashi, wayarka na ta faman ringing tun ɗazu. Oh ya Allah, waye kuma tun da farar safiyar nan haka yake ƙoƙarin takura min? Kamar fa ya Irfan ne. Ta ba shi amsa. Ya Allah, ko lafiya yake faman wannan kiran a wannan lokacin?
Bai ƙarasa idasa maganar tashi ba wani sabon kiran ya sake shigowa. Da sauri ya yi picking call ɗin. Hello Prince, lafiya kake kuwa? Sai da ya ja iska mai ɗan tsayi sannan ya ce da shi, ina cikin matsala. Subhanallahi, me yake faruwa? Na nemi wannan yarinyar ta gidana na rasa ta. Yarinya kuma? Wace yarinya kake magana a kanta? Wacce Jadda Karima ta kawo min. Menene ma sunanta? Mahanur. Yawwa, Mahanur. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahanur kuma? Garin ya aka yi hakan ta faru? Nan take ya bashi takaitaccen labarin abin da ya faru. Tuni hankalin Arab ya tashi. To yanzu me kake ganin ya kamata a yi? Ko ina kake tunanin za ta ce? Ban sani ba gaskiya. Babban abin da yake tada min da hankali shine Jadda Karima, Umma, Baba Waziri har ma da Mai Martaba suna can suna jira na tun jiya na kawo musu ita. Ya Hayyu ya Ƙayyum. Kana ina ne kai yanzu? Araf ya faɗa yana mai miƙewa tsaye. Na shigo garin nan tun jiya amma na kasa shiga cikin masarautar saboda ban san ya zan fuskance su da wannan maganar ba. Oh shit! Ni na rasa gane ta yadda za a ɓullo ma wannan lamarin. Amma gaskiya ka aikata babban kuskure. Ta yaya tun farko za ka bar Zinat ta zauna a cikin gidanka? Yanzu ba wannan maganar ba ce abin da ya kamata a yanzu ba. Ok, maganar gaskiya ka ajiye duk wani tsoro da fargaba ka tunkari su Mai Martaba da wannan zancen tun kafin abin ya yi nisa fiye da hakan. A'a, no, ban da wannan, ban da wannan, domin ba zan iya ba. Dole sai ka yi, domin there is no way after that. Ina kan hanya, zan zo. Sai mu je tare ka ƙara ƙarfafa zuciyarka. Anya kuwa zai yiwu kuwa? Zai yi mana, kar ka damu. I mana, da ƙyar Arab ya samu ya shawo kansa har ya amince za su, amma a tare. Yana kaiwa nan ya ajiye wayar sai ga kiran Umma ya shigo cikin wayar tasa. Sai da ya rintse idanunsa kana ya ɗaga wayar don ya san ba abu mai daɗi zai ji ba a kunnen shi. Yana mai kasa cewa komi. To isasshe, ina kwana, ina gajiya? Ki yi haƙuri Umma, an tashi lafiya? Ikon Allah, ashe kana ji na da gaske. To ga Jadda nan na shirin biyo ka har nan Lagos ɗin ta tafi da Mahanur. In ya so kai sai ka ci gaba da zama a nan tunda ka zaɓi ka fi son zama a nan ɗin. Ba haka ba ne Umma. To ya ne in ba haka ba? Tun jiya ina cikin garin nan amma ba na tare da Mahanur. Oh, can ka baro ta kenan? A'a, ban san inda take ba ne. Mene? Ban gane me kake cewa ba. Wallahi tun fitar ku na neme ta ban ganta ba. Na duba kaf cikin gidan ban ganta ba kuma ban san ina ta tafi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irfan, kana da hankali kuwa? Ta ya ka bari haka ta faru? To ba a bakina za a ji mutuwar sarki ba. Ka zo da kanka ka faɗa musu kuma ka tanaji kalamin da za ka faɗa wa iyayen yarinya. Ba ruwana. Ta kashe wayarta, duk jikin Irfan sai ya ƙara yin sanyi. Ko da wasa bai taɓa tunanin wannan lamarin zai kai har haka ba. Dole ya tashi ya shirya tun kafin zuwan Arab. Gaba ɗaya fadar kowa ya shiru sai shishsheƙar kukan Zinat ke tashi. Duk su Baba Waziri, Madaki duk suna wurin. Kusan duk sun kasa cewa komi. Madaki, sa a kira min Sarkin Bulala. Yanzu ina da buƙatar ganin shi, cewar Mai Martaba. An gama ranka ya daɗe. Faɗa taka cikawa tamu, yanzun za a kawo maka shi nan wurin. Ya ƙare zancen yana mai miƙewa tsaye ya fita. Duk shiru kowa ya sake yi gami da zuba ido domin ganin abin da zai faru. Zinat ce ta fara katse shirunsu da magiyarta da ban haƙuri. Baba Waziri ne ya daka mata tsawa. Yana cewa, rufa mana baki sakarar yarinya kawai. Ai tun farko ban san da irin wannan labarin ba. Ashe wauta da shiriritarki har ta kai haka? To yau sai kin ɗanɗani hukuncin abin da kika aikata. Shigowar su Madaki ce ta ɗan dakatar da Baba Waziri, ba wai don ya gama faɗin abin da yake so ba. Ranka ya daɗe, an ce kana nema na, cewar Sarkin Bulala. Ga ta nan, ka tafi da ita ka sanya min ita a mari. Sannan kowace safiya ku tada ta da hukunci mafi tsanani. Kafin nan ka tabbatar ka yi mata bulala 20. Kar ku kuskura ku yi duba da ita ɗin ko wace ce. Ku hukunta ta yadda ya kamata har sai ka tabbatar da cewa ta yi laushi, ta gyara duk wasu munanan ɗabi'unta da halayenta. Ku ladabtar da ita da duk hanyoyin da kuke amfani da su. Ba na son ko da wasa wani ya zo min da maganarta. Idan har ta gyara halayenta ni da kaina zan sani kuma in tabbatar da hakan.
An gama, ranka ya daɗe, na tabbatar maka da za mu aikata kamar yadda ka ce. Za mu hukunta ta har sai ta koma kamar yadda kuke so insha Allah. Ihun Zinat ne ya karaɗe kunnuwansu, sai kuwwa da ban haƙuri take. Jadda Karima, don Allah ki sa baki, wallahi na tuba ba zan ƙara ba. Mai martaba, ka yi min rai, na tuba ba zan ƙara ba. Umma, ya Arab, ya Irfan, ku sa baki, na rantse ba zan kuma ba. Duk wannan zancen da take ba wanda ya bi ta kanta domin kowa ya san umarnin sarki ne. Ba wanda zai iya sa baki a cikin shi ko ya dakatar. Dan Jadda Karima ko ɗagowa ba ta yi ta kalle ta ba domin har ga Allah haushin abin da ta aikata take ji. Haka tana ji tana gani sarkin bulala ya tasa ƙeyarta suka bar fadar. Sai faman rusa kuka da ban haƙuri take. Kai kuma na dawo kanka. Duk wannan abin da ya faru sakaci da sakarcinka ne ya jawo haka. In ba don haka ba, ba abin da zai faru. Sannan duk inda 'yar mutane take na baka sati ɗaya ka je ka nemo musu 'yarsu tun kafin ranka ya ɓaci. Kuma ka shirya har gida ka je ka sanar da mahaifinta duk abin da ya faru. Insha Allahu ranka ya daɗe, zan nemo ta duk inda take. Kuma ina mai ƙara ba da haƙuri. A yafe min laifin da na aikata, insha Allahu ba za a sake aikata hakan ba. Mai martaba na fita kowa ya tashi ya bar cikin living room ɗin, dukkaninsu bakinsu ɗauke da zantuttuka. Aka bar Irfan da Arab zaune. Yanzu menene makama ko mafita game da wannan lamarin? I don't know, wallahi ban san ta ina zan fara ba. Ban san inda zan nemo ta ba. Tab, akwai aiki kam. To ko wata baka sani ba cikin ƙawayenta da suke mu'amalar arziki da ita, mu je can mu fara bincikar ko tana wajenta? Ka ga ni ban san komai game da ita ba. Kuma ni ban san inda za a iya samun ta ba. Ba zan ɓoye maka ba, tabbas baka kyauta ba. Baka yi ma Mahanur adalci ba. Kusan 6 months da yin aurenmu. Ko ba komi bai kamata a ce ka yi treating ɗinta kamar haka ba. Ka cutar da ita, ba za ka gane ba, amma har yanzu na kasa iya cire abin da ya faru da rayuwata daga cikin zuciyata da tunanina. Ji nake kamar har gobe ko jibi wani abun zai iya sake faruwa da ni. Kamar ya? Ban fahimce ka ba. Zuciyata ta kasa amincewa ko yarda da miƙa ragamarta a hannun wata mace. Har kullum ina kallon su ne a matsayin baƙin kumurci ko hawainiya mai rikiɗa. Suna sauya fuska a kowane lokaci da suka so. Ka yi kuskure Prince, kuma ka yi ma mata gurguwar fahimta. Tabbas a cikin mata akwai nagari da kuma na banza, amma ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Mace ta zama silar ruguza rayuwa. Mace ta zama silar ruguza rayuwata, ta yi min illar da ba zan taɓa iya mantawa ba. Ya Allah, dama wannan tunanin ne a cikin ranka? Ko dai har yanzu kana riƙe da Mahanur a cikin ranka ne? Maganar gaskiya kusan haka ne. Duk da dai har yanzu na kasa ganewa ko tantance me nake ji game da ita, amma na kasa ba ta yarda da amincewata. Aiki ja. Yanzu duk mu aje wannan maganar mu koma kan batun hanyar da za mu gano inda Mahanur take a yanzu. To ni dai ba ni da wata hanya gaskiya, sai dai ko in za mu je mu tambayi Jadda Karima ko Nani. Wataƙila ko su sun san inda za a same ta. Ai ko ka san ko kallon arziki ba za ka samu a wurin Jadda Karima ba. Har gara ma Nani, za mu iya samun wani abu a gurinta in ta sani amma. Sai dai da akwai wata matsalar a ƙasa. Me kenan kuma? Ba lallai Jadda ta bari mu ganta ba balle har mu samu abin da muke nema a wurinta ba. Ga mai martaba ya ce mu je mu sanar da mahaifinta abin da ke faruwa. Na rasa me ma ya kamata in yi, Arab. Kaina har zafi yake min, ga case can wajen kusan huɗu da nake gudanarwa. Mu je mu ga Nani ɗin ko Allah ya sa za mu dace. To mu je ɗin mu gani. Allah ya taimake mu samu ganinta ba tare da sun fuskanci wata matsala da suke tunani ba. Maganar gaskiya ba ni da masaniyar inda za a samu Mahanur tunda aka yi aurenta ba mu yi wata doguwar magana da ita ba. Abu ɗaya na sani, ƙila za ta iya zuwa Sabuwa wajen iya kaka, amma ba tabbas ɗin haka. Shi ne abin da ya fara fita daga bakin Nani. To mun gode sosai. Insha Allah za mu je can Sabuwar mu gani ko Allah zai sa mu dace. Da haka suka yi sallama suka tafi. Suna fita Arab ya ce da shi, to kai yanzu ina za ka je? Ko cikin masarautar za ka zauna in tafi in bar ka a nan?
Kai ba zan zauna a nan ba, mai da ni inda ka ɗauko ni. Sai na fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali a can. Ba dole ba, tunda ka ɗebo ma kanka ruwan dafa kanka ba. Yanzu mu je gidana ka samu ka ci abinci, sai in kai ka daga baya. Amma yaushe za mu je can sabuwar? Eh, sai dai ko mu tafi zuwa da safe, domin wallahi jira na ake a ofis. Sai dai Iris na bari a madadina. Ok, sai mu tafin. Allah ya kai mu goben. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.